Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani, za mu ƙara jaddadawa da Allah ya haƙuri a neme mu ta WhatsApp a lambar nan da kuke gani, domin na gaya muku almajiri ne ni, idan na sa kuɗi tafiya suke, amma WhatsApp duk abin da kuke so, duk inda na je a duniya za mu yi tattaunawa a nan. A yau ga mu mun ce muku dama za mu yi tafiya, muna cikin birnin Madina, mun zo Makka domin ziyara, domin aikin umara. To sakamakon abubuwa da muka ga suna ɗan faruwa can da can akan tahowa, wannan matsala da muke ciki ta COVID-19, wato kowa ya san halin da ake ciki, shi yasa muka ga akwai mazauna nan wanda suke tarba alhazai. Wajibi ne, haƙƙinmu ne in muka ga abu haska muku domin kuma ku gane ga abin da yake tafiya, domin duk wanda zai taho ya zo da shirin shi, ko da an gaya mai, to Tilawa TV ma ta ƙara haskaka mai yadda zai samu abin da yake so. Da ba a ba da abinci, yanzu ana ba da abinci, kaza kaza, duk dai za ku ji daga bakon na. Malam, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya?
Alhamdulillah.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah.
Ya aka ji da kujiba kujiba?
Alhamdulillah, Masha Allah.
To alhamdulillah, sannan ku To wannan shi ne bakon mu, kuma za ku ji sunan shi daga bakin shi da kuma aikin da yake a nan. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Ibrahim Madina.
Na'am.
Kuma ina zaune a garin Madina.
Na'am.
Kuma ina ɗaya daga cikin jagorori masu yi wa alhazai hidima.
Na'am.
Musamman taron bakin Allah, su ne alhazai mai umara.
Na'am. Na'am.
Ɗan lokacin da muke so mu yi ga jama'a masu shigowa umara, mutane suna ganin cewar an buɗe umara, ana zuwa umara. To suna tunanin an buɗe ta ne kawai, babu wasu Ƙa'idoji.
ƙa'idoji ko dokoki.
To alhamdulillah an buɗe umara, amma akwai ƙa'idoji da doka wadda ake bi da zaran an sauka a ƙasa mai tsarki.
To na'am, Malam Ibrahim, ban katse ka ba. Wato akwai wasu dokoki kenan da gwamnatin Saudiya ta sa, kamar yadda namu na can gida su ma suka sa, su ma nan sun sa. To sai ka ɗan mana bayani wasu dokoki ne suka sa a nan wanda zai zamanto an haskaka ma al'umma.
Yawa, ɗaya daga cikin dokokin da suka sa musamman na farko, ita dai umarar group ce.
Na'am.
Za ku to daga ƙasar ku group.
Wato mujamma'a haɗe. Ba kamar yadda mutum zai taho shi kaɗai ba.
Yawa, kamar 25 ko 50.
Na'am.
Su ne a doka.
Na'am.
Ya kamata su shigo a group.
Na'am.
Su sauka a Jidda, daga Jidda su hawa mota in group zuwa Madina.
Na'am.
Daga Madina kuma, kafin su shigo Madina dama mun riga mun gama shiri.
Na'am, tunda kun san adadin mutanen
Mun san adadin mutanen za su zo. Mun tanadi gurin zaman su da hotel ɗin da ya kamata ya dace su zauna. Wanda hukumar Saudiya ta tanada don saka bakin Allah.
Bakin Allah.
Yawa.
To na'am, akwai, za mu iya cewa wasu tsarurruka da aka sani na da wanda ba su yanzu, kamar yadda mu muka zo muka samu. Mun san da cewa mutum in zai zo umara zai ɗauko jakashi ce taho, in ya zo Jidda zai abin nan ne. Misali yanzu na ga in group ɗin da kake faɗa, wato mutane a haɗa ake zuwa. So wani tsari aka samu? Na ga ana ɗan bamu abin masarufi, ya abin yake?
Wato tsarin da aka yi wanda ya bambanta da umarar da ta wuce. Duk bakon umara za a bashi abinci sau uku.
A rana?
A rana.
Na'am.
Za a bashi abin da zai karya da safe. Za a bashi abin da zai ci abincin rana. Za a bashi da daddare.
Na'am.
Kuma wannan abinci da ake bashi, kar a manta a killace yake.
Na'am.
Domin hukumar Saudiya ta tanadi duk mutumin da ya shigo ƙasarta, to za ta killace shi kwana 3.
Na'am. Na'am. Wato ma'ana, in na fahimce ka, idan mutane sun shigo kun tarbe su an sa su a masauki, za a killace mutum na kwana 3, ba zai je ko ina ba.
domin Idan ka karɓi otal ka shiga otal ɗinka, to a doka an killace ka, za ka yi awa 48, kwana 2 kenan.
Na'am.
Bayan awa 48 za a zo a yi ma test na corona domin a fitar da ba za su baka ka shiga cikin masallaci ba ko aikin ibada cikin jama'a su, dole sai sun tabbatar da lafiyarka.
Ma'ana shine wato ko da mu can gida mun yi wannan test na corona, Wanda ba a bar mu mun taho ba sai da muka yi shi. To su ma nan Madina ko Makka, idan kuka zo musu sai sun muku wannan test ɗin, domin ba a san irin test ɗin da aka yi a can ba, ko dai su ba su gamsu ba, sai sun muku test sun tabbatar da lafiyar ku sannan za ku shiga cikin al'ummarsu. Haka ne?
Saudi Arabia mallaka babu ruwan test ɗin da kai daga ƙasar ka, in ka zo sai ta yi nata.
Nana.
Sai ta killace ka kwana 3, ta yi test ɗinta, sannan ta ba da report a kanka, ta baka certificate na cewa lafiya kake, negative ko positive.
No.
In positive ne, Allah ya kiyaye, za ta ajiye ka kwana 10.
No.
In kuma negative ne, za a baka certificate ɗin ka ci gaba da harkokin ibadarka a cikin masallacin manzon Allah kamar yadda addini ta nada.
Na wato in mutum sallallahu alaihi wasallama. Wato in kana da, Allah kiyaye, mutum yana da corona, za a aje shi kwana 10.
Kwana 10, eh.
Idan kuma mutum bai da shi, za a ba shi certificate ɗin shi na free yake, kuma zai iya zuwa ya yi ibada sa duk inda ya ga dama.
Shikenan, shikenan. Da an baka certificate ɗinka, shikenan, an baka damar tafiya harkar ibadarka, ga cikin masallatai duk wanda ka ga wanda ya tanadi ziyara ta shigowa nan ƙasar a cikin Madina ko ina, kawo mota ka je ka gama ibadarka.
Na to a can Najeriya, in ban manta ba, wannan test ɗin da ake na corona, wato da farko ana yi ne a asibitin gwamnati kamar inda ni na je na yi. To zuwa 22 ga wata na wannan watan da muke ciki, sai ga sanarwa ta fito da cewa ba a yadda wani wanda zai zo aikin umara ya je asibitin gwamnati ya yi test ba, sai dai a inda suke so, private inda aka yarda da shi. Sannan na gwamnatin da ake zuwa kyauta ake yi, amma wancan wanda aka faɗa sai an biya kuɗi, maɗuɗan kuɗi sama da 20,000 da wani abu in ban manta ba. To gwamnatin Saudiya, wannan test ɗin da za ta yi wa mutane, shin shi ma irin na gwamnati ne da ake can kyauta ko ana biya?
Lokacin da aka buɗe umaran da farko muka fara aikin nan, hukumar Saudiya tana kawo likitocinta su zo su yi wa maniyyata awo, su yi musu gwaji a kyauta. To amma daga ƙarshe kuma da aka ci gaba da yi kuma, sai kuma aka zo kuma aka ba da sanarwar cewar duk wanda ya shigo zai biya kuɗinsu ne da asibitin da hukumar Saudiya ta yarda da shi.
Na'am.
Ta ware wasu asibitoci nata wanda ta yarda da su. To su ne suke zuwa su yi test ɗin, su yi awon. Kowane mutum ɗaya aƙalla yana biyan riyal 250 zuwa ko 300.
Na'am. Duk mutum ɗaya.
Duk mutum ɗaya.
To alhamdulillah, a wannan test ɗin aje su killace sun da aka yi, a nan ne za a yi musu wannan gwaji, sannan a nan ne za a ba su result ɗin, wato an ba su tikiti na cewa su je su yi ibada, in na fahimce ka.
In aka yi wannan gwajin, kana killace a otal dama a ɗakin ka, ba za ka fita ba, za a baka abinci rana da na dare.
Na. Na gane.
An gwada ka, an ga lafiyar ka, za a baka certificate na cewa kai lafiya ƙalau kake, shikenan ka ci gaba da ibadarka. Ka gama ibadarka kuma a kawo maka mota ka sa harami a cikin gidan otal ɗin da kake domin yin niyyar umara, sannan ka tafi Makka.
Na'am. Wanda za ta kai ka Makka. To, Malam Ibrahim, mun gode, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji bayani daga bakin masu abin. Mu da muke zaune a nan yanzu a cikin birnin Madina, mu ne shaida. Don yanzu kwanan mu 2 kenan a nan. Kuma a inda kuke kallon mu nan, duk wanda ya kalle mu a duniya ya san nan ɗaki muke, a hotel ne. To wannan shine tsarin da gwamnatin Saudiya ta yi domin 'yan uwanmu na gida. Kar mutum ya taso daga Saudiya, daga gida, ya taho aikin ibada, ya kashe maɗuɗan kuɗi sama da miliyan ko wani abu makamancin haka, ya zo kuma ya ɓata aikin shi, ya zama to ba lada. To wannan shi yasa muka ce Tilawa TV za ta hasko muku duk wannan magana da suka gaya muku. Mu mun gansu kuma muna kan ganin su. A yanzu haka muna ɗaki kwanan mu 2, ana ba mu abinci so uku a rana. Inda zan haska muku kan abu na abinci ne ga yanan, ba mu samu yadda za mu yi da shi ba a saɓanin da. To wannan shine tsari wanda duk abin da za ka yi, ka yi shi akan sharaɗi. Addini wato mai sauƙi ne idan ka ɗauke shi da sauƙi, ba a son ka zafafa. Abin da bai zama addini ba, idan aka yi sharaɗi, manzo Allah ce ya zama addini. Wato duk abin da za ka yi mutum ku yi sharaɗi, in kuka yi sharaɗi ya zama addini. So kakka saba shi ma kakka saba masa.
Wannan gaskiya.
Saboda haka wannan daga bakin Malam Ibrahim kenan, wanda shi ɗin da kuke gani shine duk ya bibbi mu ya ba da, mun ba da wannan kuɗi riyal 250 50 zuwa 300 yanda ya ambata. Kuma muna nan muna ci gaba da addu'a. Yanzu result muke jira Ya fito. Allah ya kiyaye kada ce a karan yana da shi. Ko ƙara dankare na a ce sai na kwana. To masu kallon da sauraron mu, wannan shi ne da tattauna da zabi, kuma akwai shi ma ɗaya daga ciki wanda zakakuri ne, wanda ba zan ce mu komai ba sai mun zauna da shi, shi ma za ku ji abin da zai ce akan wannan. In Allah da kamar ne muku alƙawari, mun dinga kawo muku shirye-shirye kenan a wannan ƙasa mai albarka har mu koma, domin ku fa'idantu. Duk mai niyyar zai zo umara, in Allah ya yarda, in yana tare da Tilawa TV, abin zai zo masa da sauƙi. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.